Mace ta ce tana son miji kuma tana jan aji. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu na yau. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina tafa da wani al'amari da mata dai za su ce komi bidiyon mu duk akan su yake karewa. Ba wai haka bane, in an bi ta ɓarawo an ce ana binta mabi sahu, muna iya ƙoƙarinmu ne mu gano matsalolin al'umma ta fannin zamantakewa. Akwai mata da yawa da mace za ta yi, sorry, akwai mata da yawa da za ka ga mata sai su ce suna neman miji, amma kuma suna da wani ra'ayi nasu na rashin sanin darajar ɗan adam. Wannan hali na rashin sanin darajar ɗan adam gaskiya yana sa mata da yawa suna komawa baya, ko kuma wannan halin yana iya sa mace ta bar wanda ya kamata ta aura ta je ta auri wanda za ta je ta wahala. Mutumin kirki ya ganki, ya nuna yana son ki. An zo wani zamani yanzu da mun sani da a al'adance, ko in ce a musulunce, in ka ga yarinya kana so, baka fara yi mata magana sai ka yi ma iyayenta magana sun baka izini, sannan za ka yi mata magana, ka nemi soyayyanta, ka nemi yardanta. Yanzu yadda al'amura suka ci gaba, ina ganin lokacin da abin da ya sa abin ya yi nisa ma ana yin hakan saboda mutane ba su yawaita ba a cikin duniyan nan namu. Za ka ga duk ɗan ƙauye ne, ɗan ƙauye ne, za ka je da ka ganta, duk inda ka je kai kwatancenta za a gaya maka, eh, ‘yar wance ce. To ka gaya min, a birnin da yake ɗauke da mutane misali miliyan 1, ka ga mace kwatsam akan hanya, idan bata gaya maka ita 'yar wace ce ba, kai ya za a yi ka gane? Waye ne zai gaya maka? Ba wanda ya santa. A wancan lokacin an san juna, an san juna, kowa ya san kowa. In ka shigo gari, in kai baƙo ne, an sani kuma an san wurin wanda ka zo. So amma yanzu so nawa za ka ga yara baka san daga ina suke ba, baƙi za su shigo su gama kasuwancinsu, su gama abin da suka yi ba tare da wani ma ya san suna wurin ba. Ka gane irin ci gaban da aka samu, ya kamata mata mu dinga duba irin wannan. Iyaye ya kamata mu dinga dubawa.